Alaikum salam. Ka dawo?
Na dawo.
Sannu da zuwa, sweetheart.
Ina fata ba wannan dalilin da ya sa kin kika ƙwato ni daga ofis zuwa gida ba.
A'a, ba shi ba ne.
Zan iya jin dalili ko sai na nemi wuri na zauna?
Haba mijina, kana da fa damar da za ka zauna a ko'ina a cikin gidan nan saboda a ƙarƙashin ka nake. Amma in so samu ne, kamata ai ka zauna.
Aikin naki ba mai ƙarewa ba ne. Bari in shiga ciki in sake kaya ko?
Aya za ka ce haka, ba za ka taya ni ba kenan kake nufi?
Idan hakan kike so za ki samu.
Kaga to ka yi hutawanka. Yanzu kawai ka shiga ciki, ka yi wanka sannan ka ci abinci. Amma kuma kafin ka ci abincin, ka sa kaya mai kyau don idan har ka bari ya fi ka kyau, wallahi tsiya zai maka ba ruwana.
Shikenan.
Zan shigo maka da shi ciki. Shi ne kuma za ka tsaya? Maimakon ka fito?
Ai na yi ƙoƙari ma tun da na zo kika taso ni daga ofis ban san dalili ba.
A cikin labaraina, a kuma cikin mutanen da baka sani ba. Ka san sunansu, kuma sannan za ka iya tsamo min suna mai muhimmanci a ciki?
Kamis.
Ba ku haɗu ba. Aka ce maka me game da shi?
Aka faɗi min cewa ya tafi karatu a Rivers State. Kuma an ce ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya zo bikinmu, Allah bai ba shi iko ba.
Wai wani irin murna kake ganin zan yi idan har Kamis zai zo?
Maganin ki na bani labarin cewa ya zo ko yana hanyar zuwa.
Shi sa nake masa wannan shirin, kuma nake so ya tarar da kai saboda ku yi tozali kai da shi.
Lallai kina da babban dalilin da ya sa kika tsamo ni daga ofis.
Ƙwarai ko mijina, saboda haka sai ka tashi ka shirya.
Shiri kuma? Akwai wani shiri da zan yi da ya fi wannan kuma?
Ƙwarai kuwa akwai.
Me dalili?
Akwai wani suna da ake gaya ma wannan wanda muke wasannin da shi, amma za ka iya tuna sunan?
Abokin wasa. Amma kin yi kyau fa sosai.
Kai ka ganka kuwa? Kai ka fi ni kyau ai.
Amma ba ki kalli madubi ba ko?
To ai kallon madubin shi ya tabbatar min da cewa ka yi kyau sosai. Ni fa baka san wani abu ba. Inda a ce mace ce za ta zo gidan nan, babu abin da zai sa in bar ta zo gidan nan saboda inda nake kishin ka. Ka duba irin kayan da ka sa ka ce min wani wai ni na yi kyau?
Wani lokaci idan kina yin wani abubuwa har sai ki fi masu barkwanci ma iya yin barkwanci.
Ha, haka za ka ce. Amma bari in gaya maka ci idan a kanka ne kai mijina, wallahi ajiye barkwancin da nake yi a gefe saboda kishin da nake yi a kanka ya ɓaci.
Ko? Wallahi shi yasa nake bala'in son ki.
Sweetheart, ina zuwa, waya na yayi ringing, na tabbatar da shi ne ya zo. Bari in ɗauko, ina zuwa, one minute. Jafar, kar da ka manta Jafar, jiranka na daga cikin abubuwan da zuciyata ba ta iya jurewa. Musamman idan ta sa ma kanta kwaɗayin yin tozali da fararen idanuwanka. Ka ari hanzari, ka roƙi sauri ko ta wani irin hanya ce. Ni dai burina ko ka kawo min kanka cikin gaggawa. Ni ban yarda da sanin kowace irin hanya ba ce. I love you too.
Ya kusa ƙarasowa, sauran minti 2 ya ƙaraso.
Na san cewa bai san wannan gidan ba. Ta ya aka yi ya gane tazaran da zai ɗauko shi zuwa nan gidan?
Takanas na saka direba ya je ya ɗauko sa.
Ma'ana drop kenan.
Ƙwarai kuwa.
Na fahimci haka, yana ɗaya daga cikin mutanen da kike ji da su a cikin rayuwarki.
Ba wai dan ina ji da shi ba ne ya sa na yi haka.
Sai don me?
Sai don na samu damar tsokanarsa, shi sa na yi haka.
Sai ki tanadi kayan yaƙi da za ki jefa masa kafin ya tafi.
Abin da za ka faɗa kenan? To sora idan ya dawo kuma ka gaya masa.
Idan da ni ne shi, a cikin minti 30 zan tsokalo miyagun kalmomi wadda zai sa ni ki fara jin tsoro na.
Ka ganka, to kana nufin za ka shiga masa ne? To wallahi daga kai har shi ɗin zan iya da ku, bari in gaya maka.
A'a, ai ni ɗan kallo ne.
Za ka faɗa yanzu, amma kai ma ka san cewa idan ya zo gidan nan ko sani a gaba ba ƙyale ku zan yi ba.
A'a, ni ba ruwana. Kallon ku zan ta yi, ina ta dariya.
Zauna mana, Kamis.
Kamis, wannan shi ne sabon sunan da kika bani?
Ƙwarai kuwa. Na gaji da wannan ɓoye-ɓoyen. Na sare sosai, Jafar.
Ke kika gaji ko ni? Amma ba mu mallaki wata dama da za mu fake a bayanta ba bayan haka. Mu gode ma Allah ma da muke iya samun jin muryar juna a duk lokacin da muka so.
Akwai wata hanya da nake tsammanin za ta iya ɓallar da mu.
Idan ma ta ɓullar da mu, za ta toshe Badiya. Ki riga kin mun nisa, Badiya. Irin nisan da ya kamata a ce na fargar da zuciyata tun da daɗewa. Amma sai dai zuciyar tawa ba mai jin magana ba ce.
Ni fa idan kana labarin nan, sai in ta kallon ka kamar mai son ka. Wani ya kake zaton nawa zuciyar take cikin nan? Mu rayu a tare mana.
Mece ce hanyar da kika hango mana?
Mu rayu a tare.
Ta ya kenan?
Ka kuma dawo kusa da ni.
Dan Allah, dan Annabi, kada mu yaudari kanmu ko mu yaudari zuciyoyinmu.
A'a, kaga, ba fa yaudara ba ce. Muna da damar da za mu rayu guri ɗaya.
Kin san irin rayuwar da kike nufi kuwa, Badiya? Ina kallon ta a matsayin rayuwar da mu rayu muna kallon fuskar juna a duk lokacin da muka so. Mu ci abinci tare, mu ji numfashin juna a duk lokacin da muke so. Mu yi komai a kowace rana tare a duk lokacin da muka so. Sati, wata ko shekara kika hango mana?
Ina gaya maka, a kurkusa, a kuma kwanakin nan in har za ka saurari abin da nake gaya maka.
Kamar yaya?
Za ka zama abokin wasana, a kuma idanunsa, a kuma idanun duk wanda muke tare da shi.
Kamar ya? Sannan kuma ta yaya?
Ta hanyar sauya maka abubuwa da yawa, daga rayuwa har suna ma.
Wannan shi ne sabon sunan da kika bani?
Ƙwarai da gaske. Sunan. Sunan da mama take hanawa in gaya maka Don ta ce a kullum na gaya maka ta fuskanci ranka na ɓaci. Ce mama ba ta yi watakila idan na gaya maka kuka wata ran kake yi.
Idan ni ban yi kuka ba, ke za ki kuka yi. Ki kike yin tsokana kuma ƙarshe ki ƙare da kuka.
Allah ya sa wurin zama da abinci ba shine horon da kika shirya ma baƙon namu ba.
Tabɗi. Ai wallahi ka ci sa'a. Mijina bai yarda in hore ka da yunwa ko kuma wurin kwana ba. In ba don haka ba, da ka sani. Amma kar ka manta fa, baka da muhalli a cikin gidan na wannan sati 2.
To ai kin san kwarjini na mishi ai.
Ina fata ba baka ɗauke ni a matsayin abokin takaranka ba.
Ka ji tsoro ne?
In tausaya ma kawai nake.
Bari in zuba mijina abinci kafin kai, don shi ne first.
Amma kar ki manta an ce baƙonka annabinka.
Amma kuma ai wannan mijina ne, saboda haka ya fi ka.
My one and only.
Wannan shi ne Kamis. Ɗan uwana da nake ta baka labarinsa. Kamis yana daga cikin mutanen da muhimmancinsu ba zai taɓa kwatantuwa ba a rayuwata. Ya taka rawar ganin da idan shekara 1000 zan yi ina kyautata masa, ba zan taɓa biyansa ba a rayuwata. Kamis.
Na'am, Hadiya.
Wannan shi ne Aliyu mijina. Wanda ba na tsammanin akwai wanda ya so ni ko kuma yake sona kamar sa. Wallahi ban rasa komai ba, ina nufin komai ta kowane irin siga.
Alamu da yawa sun nuna haka.
Kyautatawa, mutuntawa, bani dama, san abin da nake so. Ina tabbatar maka da cewa yana daga cikin mazajen da idan aka nuna su za a ce matansu sun shanye su. Saboda tun da nake a rayuwata ban taɓa neman abu na rasa a gurinsa ba.
To, bai kamata in gode ba, amma dole zan gode masa. Na ji daɗin yadda na ga yana kulawa da ke. Saboda ko shekara 1000 zan yi ban ganki ba, ba zan ji ɗar a raina ba, na san ba zai cutar da ke ba.
Duk wanda ake masa haka, shi ma yana yi ne. Ban samu damar mata haka ba, sai na samu wannan biyayya a gare ta. Ta kuma hana ni rasa komai a rayuwa baki ɗaya.
Mijina, ina so roƙi wata alfarma.
To, faɗa my one and only, ko menene zan miki?
So nake yi Jafar ya zauna a gidan nan har hutunsa ya ƙare kafin ya tafi.
Banda abinki, ina kike tunanin dama zai zauna?
Amma kada ku sa maganar ku a matsayin roƙo. Dan za ta zama magana ta farko za ta zo gurina wacce ba zan iya amincewa da ita ba.
Sai mu yi amfani da ƙarfi, wato ina nufin ƙarfi ta kowace hanya. Mulkina a gidan nan ya fi na soja ƙarfi.
Amma ai ba mulkin soja ba ne, Alhaji.
Nan ƙasata ce, kuma ka shigo ba za ka taɓa fita ba sai na baka izini. One and only. Zan fita ki nuna masa ɗakinsa. Kuma ban yarda ya fita ko da ƙofar gida ba sai na ba da izini.
Ko da hakan yana nufin ka takura ni?
Ko da yana nufin na cutar haka za ka yi.
Na dawo gida.
Jafar.
Na'am Badiya.
Ina so ka ɗauka mun yi aure tsakanin ni da kai. Ka ɗauki kanka a matsayin sabon angon da aka maka budurwa fil a leda. Kana ta kalle-kalle. Ya maka ne ɗakin?
Ina kallon ɗakin da zai bani da dama da 'yancin mallakar abin da na daɗe ina fatan mallaka.
To daga yau, ka ɗauka wannan ɗakin, ɗakinka ne, ɗakin matarka, ɗakin soyayya, ɗakin tabbatar da rayuwar junanmu ni da kai.
Gaskiya ne, zan kalle shi a haka, tunda kin ce in kalle shi a haka.
Mai saka.
Saboda ke jaruma ce. Na yarda duk abin da kika ce min zaki iya.
To shikenan, ba damuwa, yanzu za mu fita.
Sai inda kika ce.
So nake ka shirya kafin in dawo, zan shiga ɗaki. Mu tafi ko?
Ok. To amma kin gaya mishi ne?
To idan ban da abinka, ta yaya za mu fita ban sanar da shi ba?
To shi wani irin sakarai ne? Mutum sai bar gidan shi haka sakaka.
Ai na riga da na gama da shi.
To amma ta wace hanya kenan?
Sabida biyayyar da nake masa, shi ya saka ya yadda da ni.
To shikenan.
To yanzu ka gamsu da abin da zan gaya maka, mu tafi?
Na yadda. Labarin farin cikin fuskarki ya kasa boyuwa.
Me kake tsammanin samu daga gare ni bayan na samu cikakkiyar dama?
Kina da hujjar farin ciki, duk da yana da rauni akan nawa.
Kada ka ce min ka fara son kanka.
To ba zan ce miki ba, amma zan ce miki na shiga sahun jaruman da soyayya take haukata su.
Hauka?
Ƙwarai hauka. Idan ba haukar so ba, me zai ɗauko ni ya haɗa ni da ke bayan na san an ƙwace min ki? A ganina haukar so ita za ta bani ƙwarin gwiwa da jimirin ɗaukan kasada da ban ɗauke ta a matsayin kasada ba.
In dai haka ne, wannan ita ce rana ta farko da na fara ganin amfanin hauka. Wannan hauka ce mai ma'ana ba mara ma'ana ba.
Amma wai in tambaye ki, wani irin lokaci kika ɗauka a wajensa? Mai tsayi ne ko kuma ɗan gajere?
Ina so in kira ka ne saboda zan faɗa maka za mu fita, sai kuma ka kira ni. Eh to, zan iya samun kaman awa ɗaya. Okay, to Kamis? Alright. Kar ka damu, ko da a ce ya gaji, zan tilasta sa, saboda ba abincinmu zai dinga ci yana kwanciya kamar wani ruwa ba. Ko? Lallai. Kai ɗin nan wani lokaci wallahi you are so funny. Kar ka damu. Idan har na tuno ka, jarumtarka za ta sa in yaƙe shi har in yi galaba a kansa. Muna da awanni 2 ko kuma sama da haka.
Ko ƙasa da haka zaki ce ko?
Mai saka? Ba mun samu dama mu biyu ba? To kuma me kake tunani?
Tunanin da bai kamata ya ƙwace min ba. Dan an baki awa ɗaya sai ki ƙara? Maimakon ki rage dan kar wani tunanin laifi ya ɗarsu a cikin ransa. Ka mana abin da na gaya maka. Yi sauri da Allah. Ba mu da wani time ne wallahi.
Ba mu da time. Time ɗin ya ma riga da ya cika.
Hai.
Ni fa ka gane, wannan mutumin fa yana shiga rayuwata tsakanin ni da kai. Ni fa ya dame ni, ya addabe ni. Ba wani abu yake min ba, amma kawai ni duk wanda zai shiga tsakanina ni da kai a duniya bana tare da shi.
Me solution?
Kamata yi mu kashe shi. Kashe shi za mu yi. We have to kill him. Saboda ni ya dame ni. Wallahi ba na son ganin shi a rayuwata.
To amma baby, ai yana da kirki ai.
Kirki? Kai ka san kirki. Duk mutumi, ina ƙara gaya maka yanzu zan ƙara faɗa maka ko. Duk mutumin da zai raba ni da kai, zai shiga tsakanina ni da kai. To wallahi ba na ganin kirkin shi. Kai ka san da kirkin shi, amma ni ban san kirkin sa ba.
Wannan shawarar taki ta yi. Aliyu, ba ni na kashe ka ba. Soyayyar masoyiya ta ce ta kashe ka. Good idea.
To kai dariya mana. Smile.
Amma kanki na kawo ta baby.
Kai ku? Ah,
La, Badiya Shehu.
Asiya? Dama zan ganki?
Wallahi ina nan.
To ya akai?
Lafiya ƙalau.
Me kuka zo yi?
Mun je ziyara ne da ni da mijina. Shine na ce bari mu ɗan tsaya a nan mu ɗan sha abu mai sanyi saboda zafin waida.
Allah sarki.
Hasiya, wannan shine mijina.
Ah, ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Yau sannu.
Hani, wannan ita ce Badiya?
Aw, ita ce Badiya ɗin ko?
Wannan fa?
Wannan wanda ke ganin shin nan. Sweetheart ɗina ne kuma abokin wasa ne. Ina nufin ma ƙanin mijina ne kawai zace miki.
Ah, abokin wasanki? Bayan Kamis daman kina da wani abokin wani da kuke wasa sosai da shi haka?
Asiya kenan. Idan ban da abinki, ai ban da wani abokin wasa da ya wuce min ƙanin mijina, saboda haka shine abokin wasa na, na fi kowa kusanci da shi a yanzu.
Ke dai akwai jure irin wannan wasan. Mijinki, kin ci sa'a mijinki ba irin na ba ne me. Ke mijina akwai kishi sosai fa.
Amma fa kai daidai Alhaji, yana da kyau mutum ya kishin matarsa.
To bari mu lallaba mu shiga daga ciki.
Ke da tsokana. Ko da kika ce musulunci bari ƙyale ka.
Sweetheart, mu je?
Za mu tafi. Saura kuma mu rabu a nan gurin ba zan ganki ba.
Haba, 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 kar ki damu zan.
Promise?
I promise.
Thank you.
All right.
Sweetheart?
To shikenan, bye bye.
Sai ma kar ki manta fa.
Ba damuwa.
Sweetheart, ni ban gane ba. Na ga kin shiru ne tun da muka shigo. Ina dai fatan lafiya ko?
Ba wani abu ne, amma da Allah in tambaye ka mana.
Ina jinki.
Me amfanin wasan ƙanin miji?
Gaskiya wata al'ada ce wanda muke amfani da ita wanda baya cikin tsari na addinin musulunci. Al'ada ce, ita kuma al'ada ana kau da ita sai a ɗauko addini a amfani da shi. Wasan ƙanin miji a musulunci haramun. Sabila da a tsari na musulunci, a misali mutum yana da matarsa, to haramun ne mu'amalarta da yayansa, kuma haka haramun ne mu'amalarta da ƙaninsa, sabila da akwai aure a tsakaninsu. A yau in ya mutu zai iya aurenta, in ma ya sake ta za su iya aurenta. Amma wanda musulunci ya halatta zai iya shiga gidanta shine wanda suke uwa ɗaya ko kuma wanda suke uba ɗaya, domin shi ya zama muharramanta. Kin gane? Kuma sau tari mutane sukan ɗauki abin ba komai ba ne, amma a wurin Allah abu ne mai girma. Sweetie, me yasa kika yi min wannan tambayar ne?
Daman ƙawan nan tawa wanda muka zo shigowa muka ganta da ƙanin mijinta suna wasan nan, sai na ga hankali na ya kasa ɗauka. Sai sa na yi wannan tambayan, ba wai wani abu ne.
Gaskiya kin burge ni, sabila da me kina amfani da ƙwaƙwalwarki. Lallai wannan abin da kika sun yi haramun. A yayin da suka yi hakan ba dama na yi musu magana. Kakan yi magana ne a ahalin da ya kamata ka yi ta. Ni kaina ban ji daɗi ba, saboda abu ne wanda Allah ya haramta sa. Babu maganan wasan ƙanin miji a musulunci, saboda abin da yake faruwa ko kuma ya dinga faruwa, to kamata ya yi a ɗauko addini a sashi a hana shi faruwa. Domin kin ga Allah baya wasa, kuma ba a masa wasa, sannan kuma baya son mai wasa. Ki kwantar da hankalinki. Yeah baby. Wato sweetheart ɗina, kin san me yasa sometimes suke burge ni? Saboda kina amfani da ƙwaƙwalwarki. Ki tuna jiya miyar da kika yi.
Akwai lokacin da mutum yake ɗauka cewa babu mai nasara irinsa.
Haka ne kam.
Ke ma kin yadda kenan?
Ka ganka. To me kake nufi? Da kana ɗauka ban yadda ba ne?
Matsalar ki wani lokaci ruɗewa kike yi, abin da yake daidai sai ki kasa ganewa.
Amma dai banda suna dai ko?
Kina nufin yana manta sunan nashi kenan?
Kaga, ba wai fa ina nufi ba ne. Haka ma yake da gaske.
Bankaɗe bankaɗe kike so a yi yanzu ko kuma tone-tone?
To wanne zai fi baka tsoro?
Ni zai ba ko ke zai ba?
Kana tsoronta ne?
Wanda zai bani tsoron ganin yadda zan firgita nake nufi.
Abin da nake so na faɗa shine Kamis, na ji daɗi a daidai lokacin da ka zo yanzu, domin ina buƙatar wadda zai taya ni aiki da al'amurana.
To me kake nufi kenan?
Al'amari irin na aiki zai fara sha min kai, dole zan rasa cikakken lokutana. Zan rinƙa fita tun ƙarfe 6, ba zan rinƙa dawowa ba sai 10 na dare. Ka kula da al'amuran gidana, Da waccan nan abokiyar taka zai zo min a cikin sauƙi tunda kana nan.
To amma abin da ban fahimta ba, alfarma kake roƙo ko kuma shawara?
Duk wadda ka ɗauka a ciki, ni ya isar da saƙo a gare ni.
Idan alfarma kake nema, to gaskiya kai haƙuri. Idan kuma shawara ce, zan iya baka amsar ban gamsu ba.
To kai me yasa ka ce haka?
Akwai ayyuka da yawa a tattare da ni. Kada ki manta, ziyara kawai na kawo muku a cikin hutu. Hakan ba yana nufin na dawo gidan nan da zama ba ne. Sannan kuma har tsawon wani lokaci zan ci gaba da zama a wannan gurin a haka? Kaga ba zai yiwu ba. Gaskiya kai haƙuri. Ba na tunanin akwai abin da zai riƙe ni sama da kwana 3 a garin nan. Kai haƙuri.
Ni ma fa na ga yana da gaskiya.
Ba kama ba ce, yana da gaskiya.
To idan yana da gaskiya ya kenan? Hakan zai yana nufin za ka fasa naka aikin kenan ko kuma wata hanyar?
Ba zan iya ajiye aikin ba, saboda na jima ban samu dama irin wannan lokacin ba. Kuma ba na ji a nan kurkusa zan iya samun irin wannan lokacin.
Sannu mai fushin ƙarya.
Ba fushin ƙarya ba ne, fushin dabara ne.
Mutumina, caca kai fa.
Ai komai na duniya da kake nema yana iya zama caca ko kasada. Na yi hakan ne ko ya amince ko kai ya amince. Na san ƙofa ba ta ƙure makuregi.
Me ka shirya idan har ya amince da fushinka, ya amince da kai takurarka?
Sai na yi haƙuri.
Kana ganin za ka iya haƙuri da ganina ga hanyar ku? Ka san ko me ce?
A'a.
Ba zan iya ajiye aikin ba, saboda na jima ban samu dama irin wannan lokacin ba. Kuma ba na ji a nan kurkusa zan iya samun irin wannan lokacin.
Hakan na nufin baka yarda da hakan ba?
Da zan samu damar haka, da na ji daɗi, amma ba na so na takura shi.
Aliyu, ka lallaɓa shi fa.
Sai dai ki lallaɓa shi.
Kai ka manta ya raina ni ne, sannan kuma ya raina maganata? Ba ya ɗaukan fa maganata da muhimmanci.
Akwai lokacin da wasa baya gudana tsakaninku, don haka ki lallaɓe shi kuma ki lallashe shi.
To shi kenan, ba matsala.
Bara na je wurin Aminullah. Ya ce in same shi ƙarfe 9.
Kuma fa daɗewa za ka yi ko?
Ba zan wuce ƙarfe 10:30 ba. Allah ki rarrashe shi saboda ba na so na bar ki ke ɗaya na Koma ina tunani. Sai na dawo ko?
Ka san kuwa da lokaci baya dawowa baya, ya wuce shi kenan. Saboda haka ka gane mana. A dawo lafiya.
Amin. Ga Hamis bai fito ba balle mu masa godiya.
Ai
Ai bana buƙatar wata godiya.
Ko?
Haƙuri kawai na fi so ku bani.
Ka ji ka, wani irin haƙuri za mu baka? Sai ka ce wanda muka taru a cikin gidan da muka maka dukan tsiya ko?
Haƙurin zan rayu a gidan da bana cin nama sau 30 a rana.
Ka ce acici ne kai ma, sai ka ce kura?
To ni ban ce ba.
Ka ce mana.
To shikenan. Faɗan ku dama ai kamar rubutu ne akan ruwa.
Na gode da daman da ka bani irin wannan. Duk da ko da yake ‘yar uwarka ce, amma mutumin da ke zirga-zirga irin wannan a ce an tsare shi a wuri ɗaya, godiya tabbata a gare ka.
Gaskiya ne, musamman aka haɗa shi da kura a gida.
Wace ce kurar? Me kuma kake nufi da hakan?
Baki da martani ne? Ko yau na gama da ke ne ba martani?
Kaga, ni fa ba ta kai nake yi ba. Ni ta mijina nake, saboda haka babu abin da ya dame ni da kai.
To, masu miji, dama mai haɗa ɗan wake da siga. Aji da miji.
Ka je ofis ɗinka, Allah ya kiyaye hanya ya kuma tsare ya kare ka.
Zan tafi, kuma yau ba zan dawo da wuri ba sai zuwa ƙarfe 10, kuma ina so ki kiyaye min kanki, ki kula min da kanki kamar yadda kika sani ni na yarda da ke.
A kullum mijina, ina ƙara godiya da irin kulawan da kake bani da damar da kake bani. Insha Allah babu abin da zai sa in ci amanar ka, kwantar da hankalinka. Kar ka damu, ka ji?
Na ji daɗi kuma na gode.
Amma fa ba ni fayil ɗin jira ka don yau har gate zan kai ka.
Kai, yau kamar soyayyan ƙaruwa yi.
To shikenan, amma dai zan raka ka dai ko?
Bisa ga dukkan alama ya tafi kenan.
Ƙwarai kuwa, shi sa nake so ka saki jiki, ka ɗauka nan gidan tamkar gidanka ne, ka kuma saki jikinka, ni dukkan abin da za yi.
To menene abin da ya kamata da zan faɗi?
Ka biyo ni ɗaki na.
Shi ba ne?
Na yi, sai dai ba irin na yanzu nake buƙatar ba.
Menene bambancin na yanzu da na jiya?
A jiya, gangan jikina ne kaɗai tare da katifa. Yayin da nake da tabbacin zuciyata, gangan jikina na tattare da baccin yanzu. Ai kuwa kaga kuwa dole na fifita shi sama da na jiya.
Kina da dalili. Na yadda kina da dalili mai ƙarfi da zai hana ki bacci.
Za ka yi?
Na shirya. Zan yi, na shirya. Me yasa ba mu yi irin wannan tunanin batun a baya ba diya? Muka bari zuciyarmu da tunaninmu suka jigata.
Komai yana faruwa ne daidai da lokacinsa. Wani zubin idan yunwa ta damu mutum baya gane daɗin abinci sai yunwa ta dirfafe shi.
A kullum cikin yunwa nake, yunwa sanki da kuma tsananin son kasancewa tare da ke.
Ba ni kaɗai ba ce ashe, to ga zamani ya haɗa. Ga lokaci ya kinkimo damar da muke da ita ya cure mana guri ɗaya. Don haka ka daina tunanin wani abu zai iya raba ni da kai.
Eh mana.
Ka san me nake tunani?
Kina tunanin mu kasance a cikin wannan yanayin da muke ciki. Kada ya yanke mu tabbata a haka har abada. Ko ba haka ba ne?
Lokaci zai shiga tsakaninmu, sannan lokaci zai mana katsalandan a cikin soyayyarmu, sannan lokaci zai daɗa nisanta mu.
Bayan nisanta mu ma har barazana zai rinka yi mana. Ko baki hango barazana a rayuwar mu ba ne?
Ban gane me kake nufi ba.
Barazanar tashin hankali, baki hangi rikici a rayuwar mu ba nan gaba.
Idan har haka ne, kana nufin mu san yadda za a yi mu magance su kenan.
Akwai fitinar da tafi ƙarfinka, sai dai ka bi da ita hanya ɗaya. Tal.
Wace irin hanya kenan?
A'a. Caɓɗi. Manyan baƙi ne a gidan nan haka?
Yau wallahi anti.
Allah sarki, sannun ku da zuwa.
Yau sannu.
Kai, sannun ku da zuwa, kun sha hanya.
Wallahi tun ɗazu muke ta jiran ki. Har ma muna shirye-shiryen tafiya. Dan ma dai mai gadi ya ce mana ba za ki daɗe ba, shi yasa ko muka ce bari mu ɗan jira ki.
Lallai kuwa da ba ku kyauta mun ba. Yaushe rabon ku da gidan nan? Ke, yaushe ma rabon ku da garin nan balantana ce gidan nan?
Dama daga gurin biki muke muka yi nan muka ce yau a nan za mu wuni anti.
Asibiti muka je wallahi, ban ma yi tsammanin za mu dawo da wuri ba.
Ina sarki.
Ni bari shiga daga ciki.
To shi kenan.
Wannan kuma da ya wuce waye shi?
Ƙanina ne.
Gashi kuwa ba ku yi kama ba.
Na fi shi kyau ko?
Ai da ba dan kar na ce wani abu ba da sai in ce ya fi ki kyau, amma dai ban ce ba tukunna.
To ai kin riga kin faɗa ya fi ta kyau ɗin kuwa, amma ni kam antina ta fi kyau.
To shi kenan, na ji antin mu ta fi kyau, shi kenan.
A to ta fi shi kyau.
Abokin wasana ne. Sunan shi Kamis. Kun zo ban kawo muku komai ba, bari in kawo muku abin sha kafin a dafa abinci don yau ku za ku yi ma abinci a gidan nan.
Gaskiya kuwa ya kamata ki kawo mana abu mai sanyi mu sha don tun ɗazu muke zuwa na zafi duk ya biya ishe mu.
Kin kwaso rana.
A to ba matsala, bari in ji. Amma ai ko ba baki ba ne a gidan nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Larai, shigo mana. Daman za ki zo gidan nan, Larai?
Gani nan yau na kawo miki ziyara.
Na gajiya.
Lafiya.
Sannu da zuwa. Na shiga ciki.
Ke Badiya, waye wannan?
Larai, ai ƙanin Aliyu ne.
Me ya tsakaninsu?
Menene tsakanin wuri zaki ce ko?
Eh to, haka ɗin ma idan na tambaye ki ba laifi ba ne.
Ƙanin mijina ne fa, sunan shi Tahir.
Shi ne kuke wasa haka da shi?
To ai Larai, gani ne akwai irin wannan wasan tsakanin ƙanin miji da mata ko?
Gaskiya irin wannan wasan ban yarda da shi ba.
Saboda babu kyau. Dubi irin kayan da ke jikin shi. Kuma fa kar ki manta ke matan aure ce. Sannan fa ɗakin mijinki na gan ya shiga. Ke, wai ma ina Aliyu yake?
Ya riga da ya fita.
Ko ma menene, gaskiya hakan ba shi da kyau.
Amma Larai, ko da mijina na nan, irin maganar da zaki masa kenan? So ke fara zargi na sannan ya zargi ƙanin shi. Gaskiya bai kyauta min ba, wallahi ban ji daɗi ba.
Ya kika kare da ita?
Biyar.
Amma dai ina fatan bata fahimci komai ba ko?
Na yi iya bakin ƙoƙarina in ga na goge mata, amma bai goge ba.
Kamar akwai matsala kenan.
Wace matsala kenan?
Kin san me zan yi? Ina ga zan nuna musu zan bar gida.
Saboda me za ka bar gidan?
Akwai matsalolin da na fara hange a cikin gidan nan. Ba na so su hauro su fara kawo zuciyarka ta fara kokwanto a kaina.
Ba ka tsammanin zamanka ya fara taimako na hanyoyi da dama? Ya zan so tafiyanka a lokacin da ban gama abubuwan da nake yi ba?
Yana da gaskiya mana. Kuma ni wannan karan zan fi yadda Kamis ya tafi. Wannan karan ba zan goyi bayan ka ba.
Zan so ku fahimce ni. Ni dai Aliyu cikin 'yan uwana ko wasu mutane ba za su iya tura min wani abu a cikin raina ba.
Haka ne, jefa maka ɗin ne ba ma so a yi. Kafin a jefa maka, a ganina ya kamata kawai in tafi.
Me ya kawo wannan tunanin? Ina ce 'yan uwanki ne.
Su ne mana. Su ne suka yi min faɗa akan karkai wani tunani. Musamman da yake suna wani. Da su ne suka san yadda nake da shi, ba za su ce komai ba, kuma ba za su damu ba.
Ina sake neman alfarma a wannan karon. Ka yi haƙuri, akwai aikin da nake so mu gama tukun ka tafi. Bai kamata ka tafi haka kawai ba.
Da wuri zan dawo yau.
Har na fara jin daɗi saboda ka hukunta na kwana 2 nan.
Wani irin hukunci?
Na rashin ka a kusa da ni mana.
Ke guda ɗaya kika fuskanta. Ni da na fuskanci ƙalubale guda biyu. Ga rashin ki ga kuma cunkoson aiki. Zan dawo da wuri yau.
Tunda komai ya riga ya zo ƙarshe, har na fara jin ƙarfina ya dawo.
Ina tsammanin ‘yan uwana za su zo ya haɗa hajiya.
Hada su ajiya? A ce za mu je mu gaishe su kenan, to sai ka dawo da wuri ko?
To babu matsala.
Da kuwa jiya ta zo.
Wallahi da ni ta zo. Wannan ɗan uwanki ne ko?
Halo, Hadiza. Wajen nan gidan? Ke da kuka zo? A to don Allah ku shigo mana. Ku shigo mana, ki shigo mana. Ɗinkin da kamun ya warware, wannan karan yana da buƙatar kulawa. Bayan haka ma da gaggawa, son samu idan ma zai samu a yau. Assalamu alaikum, masu gidan nan suna nan? A'a, Hadiza, har kin shigo kenan.
Ba ki da matsala in Allah yadda. Zaren da kika siya ne ya sauƙi. Dama na faɗa miki, shi yasa ya lalace.
Ka san yadda za ka yi. Don wannan karan buƙatar shi ya fi kowane lokaci. Kowane irin ɗinki ya iya ne da har ka iya tada hankalinka a kan shi?
Wai dama mai ɗinkin ki ne shi?
Eh, mai ɗinki na ne. Akwai kayan da nake so ya ɗinka min ne? Shi ne dalilin kiran shi gidan nan da na yi. Amma yana ta min zagaye-zagaye.
Ɗan uwa ka yi mata mana.
Akwai ayyukan mutane da yawa ne a gabana, ita ta sani. Idan kika zo za ki ga an min layi, jama'a ne, ga aikin wannan, ga aikin wannan. Wannan shi ne yasa wallahi.
Assalamu alaikum.
Au, ashe ka dawo.
Ya na ga kun zauna cucur-cucur haka kamar an aiko muku da saƙon mutuwa.
A'a yaya, muna maganar ɗinki ne da Anti Badi'a ta bayar.
Ina maganar ɗinki ne da zan ba wa Kamis don zan aike shi.
Shi ne nake nuna mata hanyar da ya kamata mu bi. Dama akwai magana da nake so mu yi da kai.
Ku wa ke yin ta taku, kullum ba kwa gajiya, ni na yi ciki.
Haba malam, har an san rikici kuke yin ta baka ɗinki? Haba malam, kamata mana. Ka je kawai zan tura maka da su, babu damuwa.
Ok, to shikenan, zan jira kiranki. Hello? Yaya? Komai bai tashi ba dai ko?
Ya dai kusa, amma ban yi tsammanin za mu tsira ba.
Haka za mu ta tsallakewa, albarkacin so da ƙaunar da yake tsakaninmu. Kar ki damu, kwantar da hankalinki.
Zan damu. Damuwa wacce ba na son nisan ka a yanzu.
Ni kai na san raina yau kada na kwana da kowa in ba ke ba. Amma hakan bana tunanin zai yiwu. Ki kwantar da hankalinki.
Me yasa kake tunanin ba zai yiwu ba bayan sanin kanka ne ka san ina buƙatar ka?
Zan dawo in sanar da shi yau zan bar garin nan.
Idan har ka yi haka, baka shiga hakkina ba? Baka san irin halin da zan shiga in har na rasa ka.
Sabon lala za a saki. Ki kwantar da hankalinki, ba inda zan ci. Hotel kawai zan kama kamar na kwana 10 kafin na fita. Kin ga daga nan? Jama'a kin gane.
To shikenan, na riga da na fahimce ka.
Na san na nemi alfarma a wajen ka sau da yawa, amma duk da haka ba zai hana ni na sake neman wata alfarma a gare ka ba. Ko da za ta kasance ita ce na ƙarshe, kada ka damu, ana biyan bawa ne kuɗin aikinsa bayan ya gama aikinsa ga ubangidansa.
Ka ga dada. Gwara ka biya shi yanzu yanzun nan don na san cewa ba tsada zai yi ba.
Amma wani tsautsayi ne zaki kalle ni a matsayin mara tsada.
Ka ji min fa.
Ai yawan arhan da kai ne, shi sa har kai saurin saukowa.
To yanzu kina bani shawarar kada na amince da alfarmar da mijinki yake nema kenan.
Ai daman ba alfarma ya ce ba. Ai kawai gwara ku yi ciniki tunda har ba za ka tankwara ba.
To yanzu wace irin alfarma kake nema yau?
Zan yi tafiya gobe da safe, ina so ka yi haƙuri sai na dawo. Idan na dawo, sai ne maka cikakkiyar godiya ta da sallama kafin ka tafi.
Amma da ya kamata mu tafi tare ne da raka ka. Amma ba damuwa, zan zauna in jira gida. In yi abin da na saba. Wani abu daban ya kamata mu yi magana da kai.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Bismillah mu je. To yanzu mai rage?
Wasan ƙarshe.
Babban wasa kenan. Shikenan. Gani nan zuwa.
Mene?
Ke ko?
Wallahi kai ma kana da abu dariya. Kai.
Akwai wani gidan da ne?
Ban sani ba.
Abokan wasa, na san za ku yi mamakin yanayin da kuka samu fuskata, babu mamaki a ciki ko? To bari ku ji, na daɗe da jiran wannan ranar. Kai wawa ne da ka kasa gane ni na shirya wannan ranar. Ko da yake ban ga laifinka ba, saboda so da ƙarya sun makantar ma da ido, kamar yadda suka makantar mata da nata idon. Ku sa kayanku, akwai wata zance da nake so mu yi da ku. Dan ba na so ku fito haka, dan maganan ba za ta yi ba. Kun ji ko masoya? Akwai wata mantuwa da na yi nake so na tunatar da ku. Don ya kamata ku sani. Kun san ko tun ranar farko na gane cewa ku ba abokan wasa ba ne? Ka san ko cewa tun ranar farko da ka fara zuwa nan gidan, na san kai ba abokin wasanta ba ne, kuma kai ba ɗan uwanta ba ne?
Amma sai dai ina kwankwanto da zargin matata akan ba za ta min wannan abin ba. Shi ne dalilin da ya sa na shiga ruɗani. Ranar da na sake tabbatar da wannan abin ita ce.
Sabon suna.
Ƙwarai da gaske. Sunan. Sannu mai fushin ƙarya.
Ba fushin ƙarya ba ne, fushin dabara ne.
Ha, mutumina. Ta ci kai fa.
Ai komai na duniya da kake nema yana iya zama caca ko kasada. Na yi hakan ne ko ya amince ko kai ya amince. Na san ƙofa ba ta ƙure makuregi.
Me ka shirya idan har ya amince da fushinka, ya amince da kawai takura maka?
Sai na yi haƙuri.
Kana ganin za ka iya haƙuri da
Ina fargabar zai fara fahimtar wasan nan ya yi yawa.
Ka san ko me ce?
A'a. Shi ne na yi ta bibiyar ku zuwa idda kuke zuwa shaƙatawa. Na bi danginku baki ɗaya. Na gane shi ba kowa ba ne a cikin zuri'anku illa maci amana. Shi ya naɗa muku wannan tarkon. Kar ka manta na sanar da kai cewa ba za ka tafi haka siddan ba. Wannan shi ne dalilin da ya sa ban bar ka ka tafi. Don haka sai ku fito, muna tattaunawa da za mu yi. Wannan shi ne abin da na sani, kuma na yi haka ne ba don na ci mutuncin wani ba ko na tsoratar da wani ba. Wannan shi ne abin da na sani, kuma na yi haka ne ba don na ci mutuncin kowa ba ko na tozarta kowa ba. Na yi ne kawai saboda ku zama shaida akan hukuncin da zan ɗauka a kanta.
To, alal haƙiƙa ka yi kyan kai, domin ba duk ɗan adam ne za a yi masa irin wannan laifi a ce bai ɗauki doka a hannunsa. Ka yi ƙoƙari matuƙa, Allah ya maka albarka. Kai kuma Kwarto, ka ga wayannan zaratan samari guda biyu da sunansu kake amfani, da Kamis da Tahir. Wani al'amari da kuka jefa kanku ko biyu, ya kamata ku san cewa haramun ne, Allah ya haramta masa. Allah ya haramta yin shi. Amma kuka biye wa son zuciyarku. Ga abin da Alƙur'ani, kai ka taɓa aure?
Allah.
Allah ya cishe ka, da an kashe ka hukuncin kisa ne hau kanka, amma duk da haka ba za a ƙyale ka. Alƙur'ani abin da yake cewa azzaniyatu wazzani, azzaniyatu wazzani, fajlidu kullu wahid minhuma mi'ata jalda, har zuwa ƙarshen sura. Hukuncin bulala ɗari ɗari ya hau kanku, kuma inda ka taɓa aure jefe ka za a yi, kamar yadda za a jefe ta. In dai za a bi Ƙur'ani.
Ai ba shi ya kamata ka tambaya ba Alhaji. Wannan ja'iran ya kamata ka tambaye ta, a gidan uban wa ta samo shi.
Ke ina kika san shi?
Baba, ai mu ya kamata ku bari mu
tambaye, bari mu
Mutuwa! Mutuwa! To, matsalar ma gashi ba mu san ɗan gidan wane ne ba. Wane ne shi wannan yaran ne shi wannan gida ya jawo mana wannan masu?
Ɗan gidan Alhaji Yusuf ne, police commissioner garin nan.
Alhaji Yusuf Khalid?
Ni na kira 'yan sanda saboda na yi kisa a nan gidan.
To yanzu ina gawan?
Ofisa, gawar mun kai ta asibiti. Shi ne babban dalilin da ya sa muka kira ku don ku shaida hakan.
To kai mai laifi da mu tafi da kai.
Ba komai, mu je.
Ya sauya magana kuwa?
Bai sauya ba ranka ya daɗe, bai sake buɗe baki ya yi magana ba. Sannan kuma bai yarda cewar ƙannansa ne suka yi kisan ba.
To labari ya zo mana cewa ba shi ya kisan ba. Tun yanzu ya fara mana ƙarya, ya kake ganin za mu yarda da gaskiyarsa nan gaba?
Ranka ya daɗe, ya yi gaskiya za ta yi halinta.
Sa, wasu mutane biyu suna neman ku a waje, amma da halamu akan kes ɗin mutuwar nan ne.
Kun bar su sun shigo ne?
A'a, suna nan a farfajiya, ba wanda ya shigo.
Ranka shi daɗe, mun zo magana ne game da yayanmu da aka kulle a wannan station ɗin. Laifin da ake tuhumarsa da shi ba shi ya aikata wannan laifin ba.
Amma kun san wajen nan dai ba wajen wasa ba ne ko? To waye kisan?
Ranka ya daɗe, ni ne kisa.
A'a, ranka shi daɗe, ba shi ya yi kisan ba. Ni na ɗau kwalba na buga mai a kai ya faɗi.
DPO, ka tsaya da kyau a yi bincike akan wannan magana. Ka ɗauki mummunan mataki a kansa.
Yes sir.
It's an order.
Yes sir.
Wato Allah da manzansa sun yi gaskiya. Duk abin da aka bar hanya irin tsari ta Allah, duk abin da aka bar hanya irin tsari na Allah, to haƙiƙa nadama ce mai girma. Ki duba abin da ya faru. Dan Allah dan Annabi. Mutane su dinga jin tsoron Allah mana. An ce macen da ta yi zina tana da miji. Idan ta mutu, za a ɗauko azaban mutanen farko da na ƙarshe a ɗora mata a kabarinta har yau mata ƙomar sa'a da za a tsayar da mutane a gaban Ubangiji. Mutane ba za su hankalta ba. Ki duba abin mamaki ma. Ashe wannan yaron ba ma ƙanin mijinta ba ne. Ƙaton kwarto ne, ƙaton kwarto. Kin ga abin da ya biyo baya.
Ni ka san ma meye tunani na yanzu haka? Wallahi ƙawata kawai nake tunani. Wani hali take ciki? Oho, ta ɗan samu ta shiga daga ciki kuma irin wannan jarabawa ya zo ya faru. Kai, gaskiya mu ma Allah ya tsare mu da wannan jarabawan.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tafi yaƙi aka dawo. Yake gaya wa sahabbai, yanzu ne za mu yi wani yaƙi. Sai sahabbai suna mamaki, ya Rasulullahi, bayan fafatawa da muka yi da kafirai da takwabi. Yace yaƙi da zuciya ya fi wannan. Idan mutum bai yaƙi zuciyar shi ya fi ƙarfin zuciyarsa ba, to ina gaya miki haƙiƙa to zai yi nadama. Kamar lokacin da na gaya miki, Allah baya wasa, baya son wasa, kuma ba a masa wasa. Don haka ni shawarar da zan baki sweetheart, na san ki kuma na yarda da ke. Ko da kasuwa kuka je za ki ga mata sun je kasuwa suna wani ciniki ana Malam Musa, Malam Musa, ka ɗan bar min shi kaza mana, haramun ne. Ki mai magana daga tsaye. Malam Musa nawa ne wannan? Ka daure ka bar min shi haka. Ko da da sharrin shedan tsakanin ki da shi zai ji kawai baki da kunya ma ba zai saurare ki ba. Kin gane? Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Sweetheart ɗina, yanda nake son ki kenan. Wallahi, I love you so much.
Jafar! Jafar!
Na?
Dama kana raye?
Ina raye, ba mutuwa ne ba.
To, ya kai haka?
Dama doguwar suma ne. Ima ban sanya aka yi hakan ya faru ba.
To duk da haka ba su tsira daga hukunci ba. Za mu hukunta su.
A'a baba, ba laifinsu ba ne, ba su dace da wani hukunci ba.
Kamar ya fa?
Faɗa mana dalilin da ya sa ka faɗa haka. Ko ba ka daraja kanka ne a matsayinka na ɗan gidan yallaɓai?
Ba shi zai faɗa mana yadda za mu hukunta su ba. Mu ne muka san yadda ya dace mu hukunta su.
Ni ya kamata ku hukunta ba su ba. Ni na shiga rayuwarsu na kuma aikata musu mummunan laifi.
Laifi kamar yaya?
Soyayya ne da matarsa. Na kuma zauna a cikin gidansa, na rayu da matarsa, na ci abincin gidansa, na kwanta a cikin gidansa. Wannan shi ne babban laifin da na aikata masa wanda kowane mutum aka aikata masa zai taɓa yin haƙuri da ni. Wannan dalilin ne sai ke nuna cewa ni ne.
Tabbas ya zama dole mu ba su haƙuri dangane da cin zarafinsu da muka yi. Kai kuma abin da nake so ka sani, duk hukuncin da ya dace a kanka shi za a maka. Ka daina ɗaukan kanka wanda ya tsira daga hukunci. Don mahaifinka shine shugaban jami'in tsaro na wannan jiha.
Babu wanda ya fi ƙarfin shari'a.
Na shirya akan duk hukuncin da ya kamata a ɗauka a kaina. A ƙarshe, ina roƙonka baba, ku wuce mini gaba na je na ba mutanen nan haƙuri na ni yafe su akan abin da na aikata musu.